Salatu wa salamu ala sayyidina Maulana Muhammad al-Fatih al-Hatim wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in ila yawm الدين haka ga da azim. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya da Allah da ya kawo wannan ranar. Da ta irin wannan zaman akan gabatar da alfiyatul ɗariƙi ko da farko, to amma yanzu da yake lokacin yana da ɗan tsawo tsakanin gama wazifa da isha, ke ganin ko mu fara yin shi askari, sannan sai alfiyatul ɗariƙin ya so bayan sallah sai a ringa ita alfiya ta nahau, ya zama ita akalla a bata rabin awa cikakkiya, su kuma wa'annan a ba su kamar rabin awa ɗin Allah da shi askarin ne kusan minti 20, ya so ita alfiyatu ɗari a ringa kamar minti 10 a kai insha Allah ta'ala.
No.
Ina za ta shi askarin? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sunanuha, sunnonin sallah.
قراءة ما تيسر بعد الفاتحة.
Wato fasulun a irin wannan nusa shafi na 63, wato ana taqribul muradi. Wasu nanuha, sunnonin sallah, a ƙira'atu ma ta yassara, karanta abin da ya sawwaka bayan fatiha, ko da aya ɗaya ne, ko da aya ɗaya karanta ya ba da sunna, illa iyaka an fi son a cika sura, a ce za a takaita a kan abin da yake ba cikakken sura ba, to haka ɗin karahiya ne a wajen Malikawa.
No.
نعم. إلا في آخرتي الرباعية.
A inda karanta sura ba sunna ba ne, sai a raka'o'i guda biyu na ƙarshe a sallah mai raka'a huɗu,
وثالثة المغرب.
sai kuma a raka'a ta uku a sallar magarba, to wannan ba a karanta sura a cikinsu, illa iyaka a gane da a ce wani zai mance, mai sallah zai mance, a raka'a biyu na ƙarshe a zahar masalan sai ya ƙara sura, to ba komai a kansa, ko sujadar rafkanuwa ba a buƙatar ya kuma sallarsa ta yi. Yauwa, ba wani abu da ake buƙata ya sallarsa ta yi.
نعم.
Illa iyaka dai inda ganganye to bai kyauta ba, za a ce kawai bai kyauta ba ne, amma dai ba abin da ya shafi ingancin sallarsa, ba kuma wata sujada da ake buƙatar ya.
نعم. والجهر في الصبح.
Haka nan sunnar sallah bayyana karatu a sallar asuba gaba ɗayanta, dama ita raka'a biyu ce.
والجمعة.
Haka nan sallar juma'a gaba ɗayanta a bayyana karatu, daman ita raka'a biyu ce kawai.
وأولتي المغرب.
Haka nan sunnar sallah bayyana karatu a raka'o'i biyu na farko a sallar magarba.
والعشاء.
Haka nan raka'o'i biyu na sallar isha. A gane wannan shine iyaka gurin da bayyana karatu yake sunna.
نعم.
Amma ba wata sallah bayan waɗanda da za a ce bayyana karatu a cikinta sunna ne.
نعم.
Shi yasa yanzu kamar wutiri an so ne a bayyana karatu. Da zai mance karatun a ɓoye ba a buƙatar sai ya yi wata sujjada ta rafkanuwa. Haka nan ma kuma ko da da gangan ne ya karatun a ɓoye ba komai, za a ce kawai ya bar mustahabi ne, ma'ana ya tozarta wa kansa lada,
No.
نعم.
abin da ya bai huce cewa ya tozarta wa kansa lada ba, amma dai ba abin da ya taɓa sallarsa.
والسر في الظهر.
A haka nan kuma sunna karatu ɓoye a sunnar sallah ɓoye karatu a sallah azhar gaba ɗayanta raka'o'inta huɗu.
والأثر.
Haka nan sunnar sallah ɓoye karatu a sallar la'asar dukkan raka'o'in guda huɗu.
No.
وثالثة المغرب.
Haka nan sunnar sallah ɓoye karatu a raka'a ta ƙarshe a sallar magarba, wato raka'a ta uku.
وآخرة العشاء.
A haka nan sunnar sallah ɓoye karatu a raka'o'i biyu na ƙarshe a sallar isha. Kuma a gane da aka ce a bayyana karatu ana nufin aƙalla ya ji da kansa da wanda yake kusa da shi.
نعم.
In ya zama wanda yake kusa da shi bai ji ba, Bai bayyana karatu ba yanda ake buƙata. Haka kuma da aka ce ya ɓoye karatu, ba fa ana nufin ya ringa karatun a zuci ba.
نعم.
A'a, da sai ya motsa harshe.
No.
Dole sai ya motsa harshe, in bai motsa harshe ba bai karatun ba.
No.
Mu wajen mu, a wajen Malikawa, in ya motsa harshe kadai, ko da bai ji ba shi a kansa, amma dai zama yana motsa harshensa, sai a ce ya yi karatu.
نعم.
Amma wajen Shafi'awa ma suka ce ai dole sai shi kansa ya zamo yana jin kansa. Na kusa da shi ne ba sai ya ji shi ba, amma shi sai ya ji kansa a wajen Shafi'awa. To a gane wannan, dan su da yawa wasu sai su dinga ɗauka an ce ai karatu a ɓoye kamar ai a zuciya wadatar. Ko kaɗan ba haka ba ne, sai an motsa harshe, sai an motsa baki da karatun.
نعم.
Yauwa.
والجلوس للتشهد.
Kuma wannan ba wai kawai a sallah ba, ta a ɗariƙa inda aka ce a yi wuridi a ɓoye, to ba wai ana nufin mutum ya ringa yin wuridin a zuci ba, ana nufin ya motsa harshensa da faɗar kalmomin na wuridin.
نعم. نعم. نعم.
Illa iyaka ba sai lalle ya ji ba yanda yake, ba sai lalle shi kansa ya ji kansa ba yanda yake a wajen Malikawa.
والجلوس للتشهد.
Sunnar sallah zama don karanta tahiya, daidai tahiya ta farko ce ko ta biyu.
ولفظه.
Hakanan sunnar sallah zuwa da lafazinsa wannan wanda Malikawa shi suka fi aiki da shi, to haka ɗin sunna ne. A ita tahiya ta zo ta ruwayoyi wajen 15 daban-daban, kuma an samu bambancin fahimta tsakanin malamai akan wace tahiya ce ta fi ƙarfi ko ta fi inganci ko ta fi yawan kalmomi. Misali, malaman hadisi da Hanafiyawa suna ganin tahiyar da Abdullahi Mas'udin ya ruwaito ta fi kowace tahiya, shi yasa su a wajensu sun zaɓi zuwa da tahiyar nan ta Abdullahi Mas'udin. Imami Shafi, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce shi a iyaka ganinsa tahiyar da Abdullahi Abbasin ya ruwaito ta fi inganci, shi yasa ya zaɓe ta, amma ya ce don wani ya ɗau wata ruwayar daban ba wannan ruwayar ta Abdullahi Abbas ba, shi ba zai ce kome ba.
نعم.
Yahan a ba zai ce masa kome ba, ba zai ce yayi ba daidai ba ko ya bar abin da ya fi, amma shi dai a wajensa ya fi ganin ruwayar nan ta Abdullahi Abbas ta fi.
نعم.
Malikawa ko suka ce ai abin dubawa a nan wannan tahiyar wadda aka ruwaito daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara da gare shi, Sayyidina Umar ba wai mutum ɗaya ne ya ruwaito ta daga gare shi ba ko mutum biyu, a'a, Sayyidina Umar sai da ya hau kan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali sannan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shaƙe da sahabbai, ga sahabbai, ya karanta tahiyyar nan cewa ga tahiyya, a cikin sahabban nan da suke wajen ba wanda ya ce waje kaza da gyara.
No.
Ya ce to wannan ya zama kamar ma wani ijma'i ne na sahabban da suke wajen akan cewa ita ce tahiya, shi yasa suke ganin tafi kowace, shi yasa ya zama a wajensu zuwa da wannan lafazin shi kansa sunna ne. Illa iyaka dan wanda yake maliki a maimakon ya zo da wannan tahiyar sai ya zo da ta Abdullahi Mas'ud ko ya zo da ta ruwayar Abdullahi Abbas, to ba a ce sai ya yi wata sujada ta rafkanuwa ba, balle ma har a ce ko sallarsa ta ɓaci. Illa abin da ake gani dai kawai ya rage wa kansa lada, dan ita wannan tahiyar su Malikawa suna ganin ta fi lada saboda ta fi samun amincewa daga sahabbai da yawa.
نعم.
An karanta ta a gaban sahabbai da yawa, ba wanda ya ce akwai gyara. Duk sauran wanda aka ruwaito suka ce ai ruwaya ce ta ɗaiɗaiwa. To wannan tahiyar dai ita ce ta Malikawa, ita ce ruwayar shi Sayyidina Umar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
التحيات لله.
A gaishe gaishe duk sun tabbata ga Allah. Wato duk wata magana da za a faɗa ta yabo, to Allah shi ya cancanta a ce an faɗawa, saboda ana yin yabo ne kan cancanta ko akan ni'ima.
No.
To wa ya fi cancanta a yaba a shi kamar Allah wanda shi ya kome? Wata ni'ima ce ba daga wajen Allah ba? Ai Allah ya faɗa wa ma bikum min ni'imatin fa min Allah.
الزاكيات لله.
Tsarkakan ayyuka sun tabbata ga Allah. Tsarkakan ayyuka sun tabbata ga Allah. Ai Allah ba ya karɓa Sai aiki wanda yake tsarkakakke. Tsarki tsarkakakke shi ke dosar Allah. A ilaihi yas'adul kalimut tayyib wal amalu salihu yarfa'u.
الطيبات الصلوات لله.
A kyawawan maganganu sun tabbata ga Allah. Duk wata magana kyakkyawa to ita ce ta Allah, ma'ana ita Allah yake buƙatar a yi. Yin magana wadda ba daidai ba ai ba ta Allah ba ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ne da ai magana wadda take kyakkyawa. A yaɗa magana wadda take kyakkyawa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
السلام عليك
Aminci ya tabbata gare ka ya wannan annabi tare da rahamar Allah da albarkunsa.
أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا
Aminci ya tabbata gare mu gaba ɗayanmu
وعلى عباد الله الصالحين.
da kuma dukkan bayan Allah managarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, idan kace assalamu alaina, duk wanda yake musulmi na wajen kai masa bai sallama, shi yasa ka ba da haƙƙinsa. Ita yadda masana Allah suke faɗa, ita sallah ta ƙunshi duk wata ibada ta musulunci. A sallah akwai azumi, a sallah akwai hajji, a sallah akwai zakka. Saboda ne wannan assalamu alaina wa ala ibadillah salihin kamar kafin da zakka ne, saboda zakka ta dukiya ta yi amore ta iyaka duniya, ta yi wani ma zakar da zaka bashi ta dukiya a maimakon a ce ya more ta ta zama wani sababi na wata wahala a gare shi ko rayuwa ba inda ba ta zuwa. Ta yi ka bashi kuɗin yana ganin ga kuɗi sun shigo, bara ya sai abu kaza ya ci, ya sai wannan abin ya ci cikin sa ya tsure ko abin da ya kama da haka. To amma wannan fa bai kai masa addu'a wajen Allah ne, kuma addu'a da take ba a gabansa ba. An faɗa ko du'a'ul mumini li ahihi mumin bi zaharil gaibi mustajaba.
نعم.
Idan mumini wa dan uwansa mumini addu'a ba a gaban idansa ba, lalle Allah yana karɓa. Shi yasa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin zakati. Sallah ta ƙunshi zakka, sallah ta ƙunshi azumi, in an fara sallah ba a ci ba a sha. Sallah ta ƙunshi haji, ina ake zuwa haji? A Makka. Dama mai sallah ina yake fuskanta? Ai Ka'aba. Kuma ai da yawa daga bayan Allah suna fara sallar to Ka'aba da suke gani a gaban su.
الله أكبر.
Akwai da yawa daga bayan Allah wanda suna fara sallah to ba wai kawai su fuskanci Ka'aba ba, sai ya zama ita kanta Ka'abar ita ma ta fuskance su.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله
Na tabbatar ba wanda cancanci a bauta mishi in ba Allah ba, shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya.
وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Na tabbatar cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah, manzo ne na Allah.
والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم
Sunnar sallah yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama
الذي يسلم منه
a cikin tahiyyar da ake sallama daga gare shi. Wajen Malikawa a tahiyya ta farko a ce za a tsaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati karahiya ne, saboda an tsawaita ta.
والتكبير
Sunnar sallah duk wata kabbara ta sallah in ban da kabbara harama.
سوى تكبيرة الإحرام. وهل كل تكبيرة أو الجميع قولان؟
A yadda kowace kabbara da kabarbarin sallah sunna ce mai zaman kanta, yadda yake kenan a wajen ɗan Ƙasim, kuma da haka ake ba da fatuwa, ko a'a gaba ɗaya ne suke sunna guda ɗaya ita kaɗai ba sunna ba ce, yadda malam Ashabu kenan yake kai.
نعم.
To ƙaulani zantutuka biyu.
واختلف في سمع الله لمن حمده.
An samu saɓani a cikin faɗin sami Allahu liman hamidahu, yadda shi ma kowane lafazi nasa sunna ce mai zaman kanta ko ba sunna ba ce, gaba ɗaya ne suke sunna.
وربنا ولك الحمد.
Ko kuma faɗin rabbana wa lakal hamdu, wanda su a wajen Malikawa suka ce a liman ba sai ya faɗa ba, wanda yake bin bayan liman shi zai faɗa.
ولفظ التشهد.
Hakanan an samu saɓani a cikin lafazin tahiyyar nan wanda aka faɗa a baya.
فقيل سنة.
Wasu ka ce shi ma dai sunna ne, kowane ɗaya daga cikin wannan sunnoni ne.
وقيل فضيلة.
Wasu ka ce mustahabi ne.
A ce dai shi sami Allahu liman hamidahu sunna ne, haka nan lafazin tahiyyar ma sunna ce, to shine zancen da ya fi shuhura. A ce mustahabbi ne, to wannan zancen yana da rauni. To alhamdulillah, an gama bayani akan sunnonin sallah yadda shi nan ya kawo. Akwai wanda suke lissafa abin da ya karu akan i'tidali da na cewa su ma suna cikin sunnonin sallah. To alhamdulillah, sai mu tashi wa fara'iluha, mustahabban sallah. Na? Ba ai ba. Kowane wuri dai za a yi, inda harshe bai motsa ba ai bai ba, tunda ko wajen kowa ma ba a yi daidai ba. A ta wajen malikawan sun ce sai an motsa harshe. Yawwa, wajen shafi'awa su cewa ma suke motsa harshen kaɗai bai wadatar ba, sai an ji, sai mutum ya ji kansa. A sai shi na alfiyatu ɗari.